Masu kallo, sunana Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Kuma a yau a matsayina na wanda ya fito a matsayin Sheikh a Sayyidi daga masallacin Juma'a nake. Idris Ɓamɓarewa ya ce ba a ga masallar Juma'a dai a ce an idar. Wai kaci ba ce an gama dai a ce an idar ko?
To ai duk wanda ya gama ai ya mutu.
Na ce ina masallaci, Ɓamɓarewa ya ce to dai in zo in ji labari. To labarin da nake so in ji shine cewa na san an sa adan Autan Ɗan Bunza, kuma a albishin da samu shine cikakken cewa tawagar Ramadan Garba Ramadan a matsayin shi na ango ta taho. To kuma ni ɗin kun san cewa ba a yin ta haka sai in ji suwa suka tare Ramadan wanda za su mai cewa yanzu fa kai da ba yanzu ba ne ba, wa na kama irin dukan wa na kama din da za a wa Ramadan ai yayi wulakanci shi ba lokacin da yake. To shine a yanzu a jihar Nasarawa waye yake ganin cewa har yanzu Ramadan za a tare shi a ce mai wa na kama, saboda akwai mafaɗata a cikin jihar Nasarawa kuma yana da tawaga. Bari tsamana ina zuwa, ai ban zo kanka ba.
Ta shi kenan.
Ban zo kanka ba.
Ai ka taɓo ni.
Dan haka a bari in gama. A jihar Nasarawa ɗin nan, a ajin Autan Ɗan Bunza, an san dama ba zai yi babu Ramadan ba. To Ramadan na da tawaga shi suna nan a jihar Nasarawa. To abin tambaya anan shine cewa da yawa ana ganin cewa kamar Ramadan ya aji yaƙi, amma bai aji yaƙi ba, domin an ga yadda yake yaƙi a Kano. To jihar Nasarawa sata ansa ce ga wanda san cewa Ramadan ya ci zalin shi lokacin da yake ganin cewa hannun zafin 100% ne, yanzu kamar 20 ya ragu, kaso 80 ne. Ka zo ko Ramadan ya ƙara ma ko kuma ƙara ma Ramadan. Wannan sata ansa ce na baku kafin mu shiga cikin tattaunawan gadan-gadan. An ba da barka da kasancewa da kai.
Barka da Aliyu Muhammad.
Suna Abubakar Adam Funtuwa.
Abubakar Adam Huntuwa.
Yawwa.
Kai haƙuri. Kai haƙuri.
Amma haƙuri ai sai ne, ai ɗaya ne. Abin da ke so dai a gane shi ne cewa asali ne a wajen.
Kai ne.
Eh, saboda na riga na firgita ka. Wannan ajo da ka sanya, wanda ana ganin cewa auta shine ake ce mai matasan dambe. Me ya ja hankalinka don sa wannan ajo?
To abin da ya ja hankali na shine muna zanne da shi lafiya, kuma wanda zan iya cewa a nan Maraban Nyanya da ɗan Aliyun ɗan Shago da Autan Ɗan Bunza, wanda duk wanda aka yi wa ajo cikin su, duk wanda aka yi wa ajo a Maraba kusan rakiya ya musu, saboda suna da masoya kuma suna da jama'a. Sannan Autan Ɗan Bunza Maraba gidan shi ne. Wannan ajo ne wanda za a yi ba wanda ba taɓa yin irin shi ba, wanda kuma tun yanzu yau Juma'a 'yan dambe sun taho kudu, arewa, Gurmaɗa. Wasanni ne wanda za a yi dambe ɗaɗɗaya har dambe kusan 30 da wani abu, wanda duk duniya tana kallon wannan dambe da za a yi in masha Allahu, kuma wasan zai ka'itar sosai.
Na ce za a bugi Ramadan saboda ya ce zalin wasu, ai gaban ka ya faɗi. Me matsala? Kana ganin ba za ka bari a tare shi ba ne ba ko kuma me faru?
A'a, ai baka sani ba, makashin maza maza ke kashe shi.
Eh, yawa haka nake so.
Kuma alhamdulillahi yanzu Allah ya sa wani yaro ya taso a gefen Gurmaɗa, wato Bahagon Jan Wuya. Ina ganin ko mu haɗa shi da Dogon Messi, ko a haɗa shi da Ramadan, ko a haɗa shi da Al'asan, ko kuma akwai wani yaro Shagon Bahagon 'Yan Sanda baki. Dan ban nan fa dai gaskiyar magana ba karamin zafi za ta yi ba wannan satin. Akwai kuma a yaron nan Shagon Arma, ga kuma Shagon Ɗan Bici, kai ga kuma kaddaran Autan Ɗan Munzan ya zo, ga kuma Bahagon Ramadan ɗin ya zo, mai zafin ya zo.
Arma.
To gaskiyar magana wannan sati dai Maraba jama'a ai kawai za ta fashe ne a Maraba wannan satin, masha Allah.
Idan akwai, wato kana ganin cewa mu ɗauko an ƙara magana akan Ramadan ɗin, kana ganin cewa yanzu Ramadan a har yanzu idan dai zai tsaya zai irin yaƙin da ya yi a da, ko kuma a'a a yanzu din wannan ciwon da wace wannan ɗan hutun da ya je yake dawo ƙarfin shi bai dawo kamar yadda yake da ba?
Shi rayuwa rashin lafiya yana tare da ɗan adam, kuma babu wanda za a ce zai rashin lafiya ba zai warke ba. Ai yanzu ka kula kamar Autan Mamman, lokacin da Autan Mamman ya zanna nan wurin, ai kowa yana ganin kamar ba zai yi dambe ba, kuma gashi ya dawo yana dambe, kuma yana dambe fiye da ma da yanda yake da. So shi rayuwa da ka gani nan wurin, wanda ba wanda in dai yana rashin lafiya ba zai iya samun lafiya ya dawo lafiya kamar da ba. Shi rashin lafiya yana wurin Ubangiji ne, da kuma lafiya duk yana wurin Ubangiji ne. So Ramadan ba za mu ce mai ba zai dawo dambe ba ko kuma zai dawo dambe da ƙarfin shi.
A'a ba Yawanci ai ya dawo dan yana dambe yana yi a ce.
To ai baka sani ba, yana iya yi dambe ma fiye da na da, tunda kaga ko yanzu ma da ya zo ai da ƙarfin shi, kuma da ƙarfin shi ya shigo Maraba din.
Kuma ya ƙara jiki dama.
Kuma ya ƙara jiki, ya ƙara lahiya.
Yanzu da kai maganan damben Dogon Messi, ana ganin a wancan ranan Bahagon Jan Wuya ko dai yaya ne ya buge shi. To yanzu kana ganin wata dama ce da za a ce yanzu zai iya rama, zai iya kama shi rama wannan kisan, ko kuma a za
Ai yanzu shi yanzu kai baka sani ba ma, yanzu ai shi wannan Bagon Jan Wuya, Jamus gaba ɗaya idan suna kan shi tunda ya buge Dogon Messi. Kaga fa abin da ya bata masa rai, Dogon Messi ya buge Garkuwan Cindo, ya buge Dogon Dogo, gashi kuma yau a ce ƙaramin yaro ya zo ya buge shi. To shi yasa Autan Mamman ma ya shigo garin ya ce shi da shi za a yi damban ranar Lahadi. Shi ma Bahagon 'Yan Sanda ya ce shi ma da shi za a yi. Shi ma Dogon Messi ya ce a maimaita damben.
Dan haka ko da wata haɗa.
Ko da wata haɗa kawai.
Wani kira za ka yi ga masoya 'yan kallo?
Abin da zan kira masoya 'yan kallo, ku yi tururuwa zuwa Maraban Nyanya kai tun yau Juma'a, gobe Asabar.
Ranar Lahadi ƙarfe 8, in baka zo da wuri ba, ba wurin zama.
Kawai.
Shine gaskiyar magana, ba wurin zama, saboda an riga an yi kira kuma jama'a sun amsa, kuma 'yan damba sun amsa, kudu, arewa, gurma da masha Allah.
Masu kallon mu, mu kasance da ku a gidan Idris Ɓamɓarewa a wannan rana, amma ba haka zan zo ba, zan sawo kayan damban ne nima, saboda akwai wasu masu mun gane gani a comment section.
Amma ka fi kyau a haka ai.
Eh, to ai wannan in za a je masallaci ne.
To.
A comment section ɗin nan, da kaga na jawo ka, to kai ne makin sunanka a comment section ɗin nan. Akwai wasu ɓangaren yan ƙungiya a ja maganar nan sun dame ni a comment section. Da kaga na yi wajen ɓamɓarewa, ka karɓi ni bare bare na yan uwanka.
A wannan ma wannan ai.
Ba ka
Wannan ajan na bare bare ne.
Eh, yau haka fa nasu ne fa.
Ni na gaya musu duk wani babarbare da bai da kuɗin liƙi ya zo wuri na, zan ara mishi kuɗi.
Masu kallo, na baku lafiya a madadin Idris Ɓamɓarewa, sai mun kasance da ku a jihar Nasarawa bisa.